Macen sirri ce, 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 macen sirri ce.
Ulcer ne take nema ta tashi.
La ilaha illallah.
Kai baka sani.
Ai aje location ɗinmu da yunwa kuma.
A kan ka gaya ba fa akan location, wallahi ƙirji na yana
To ai ɗauka yake. Malam Umar, ku ce mana.
Ga mai nan.
Malam Umar, baka bani abun nan ba.
Macen sirri.
Siro ɗin nan.
Ma na zo na gane wa ido na ido na ya ci abinci, amma dai yunwa nake ji.
Wallahi na so in sha.
Ni ce da fito a matsayin 'yar jarida kuma a suna na kamar yadda kuka sani, Zulaihat Ibrahim.
Siro bane. A ni na mayar siro ne ai.
Ni kuma doya nake son ci.
Doya.
Da kwai.
Kafara ta. Wannan ma wai yunwa take ji.
Gaskiya yunwa nake ji.
To ke a me kika fito?
Ah, ni na fito a Gimbiya.
Na sarauniya.
Sarauniya.
Ta ɓaci.
Gimbiya kuma sarauniya.
Ana neman ta.
Haka ita ce.
Ni kuma wannan fim naku yana ƙawata ni, don haka ne na zo. Ni ba komai bace a ciki, amma na zo kallo.
Hausa nake.
Ni kuma ni ce Hajiya Saratu, matar Alhaji Ati. Hajiya cin naira.
Hey!
Kuma mahaifiyata.
A hawa.
Ni kuma ni ce 'yar jaridar da nake tono asirin Hajiya Saratu na ruguza daularta.
Habba, wannan ai ƙarya ne.
Gaskiya kuna bara uba a fim ɗin.
Daidai ke
Kin san me na faɗa ba a can da aka yi yawa ne, nace ni na fito mai son zuciya. Bi ma'ana mai son abin duniya. Wanda babu ruwa na damuwa, wani damuwa ta kawai ta ne kawai da ni da mijina ina so Daular rayuwar.
Gaskiya aikin nan yana sauri wallahi.
To ni kuma sai na ruguza daular ku, na shafa labarin ku.
Na gode.
Ai ƙarya kike, babu wanda ya isa wannan abu.
Na gode, na gode.
To ki tsaya ki gani, gaskiya za ta yi aikin.
A ina?
Chairman, na ga
A nan inda
Ai ke baki isa ba, wanda suka fi ki ma sun dama sun kasa.
To amma dai akwai sarauniya.
Duk wanda kike ganin bai kai ba shine ya kai kuma ya isa.
To yanzu dai yanzu dai ana ɗan shot.
To mu zuba mu gani.
Kowannen ku ya je zauna, akwai sarauniya a gefe.
To ita sarauniya ya kuma kin ce a gimbiya, kuma a can a sarauniya aka san ki?
Ai yan biyu ne.
A ku yan biyu ne a fim ɗin?
Mu yan biyu ne.
To aka ce aljanna ce kuma.
A'a, ba aljana ba ce. Kawai dai kofi ne na irin na yan biyu.
Kofi kike yi? Duk wannan abubuwan da kike, kin kashe ƴar kunama, kin yi duka.
A'a, sarauniya ba ta yi kisa ba. Kawai dai kofi take yi.
Kofi take yi?
Eh.
Ke yanzu kin iya kofi?
Na iya.
Yanzu me yi mana kofi mu.
Yanzu idan na ce zan yi, za a samu matsala. Tun yayi ba a ce action ba. Sai an ce action kuma sai darakta ne zai faɗa.
To zaɓi sauri boka. Boka, wai me kuke yi a fim ɗin nan?
Ai a fim ɗin nan.
Wanne fim ne?
Wannan shine Macen Sirri.
Ya sunan fim ɗin?
Wannan shine series ɗin Macen Sirri. Muna kira ga al'umma ku shigo cikin YouTube channel mai suna Sirrin su Media domin ku kallaci fina-finai series masu ƙayatarwa a cikin wannan shiri da muke a location ɗin Macen Sirri.
To kai me ka fito a ciki?
Wannan Ni ba abin da ni ban fito a mugu ba, ni ban fito a na fito a boka.
Bokan me?
Boka ina binciko wannan ƴan uwarta, inda ƴan uwarta ta yi abu, kawo mata ƴan uwarta ta ci gaba da rayuwa da ƴan uwarta.
A su biyu ne a fim ɗin?
Su biyu ne a irin su ɗaya.
Asko ne.
Aka ce aljana ce.
A'a, ba aljana ba ce.
Jama Asko ne.
Aljanin dai ina mu'amala da su, amma wannan ba aljana ba ce. Mai ita ce sarauniya.
To ni dai ni ce makeup.
Eh, kuma gimbiya.
Ni nake musu makeup da na bokayen da na wanda kuka gani duka dai ni nake yin wannan makeup.
Ita take.
Ku biyo mu a cikin Sirrin su Media.
Sirrin su
Sirrin su Media ta ku ce.
Yau,
Sarauniya.
Gaga gaga.
Domin mu kullum ni aljanu ne suke kawo abin da muke karya.
Oh, ga sarki nan, mai sarki.
Ni kuma ni ne sarki.
Aljanu ne suke kawo mana abin da muke karya.
Ɗaya daga cikin jarumi mai neman fuka-fukai na ya miki a cikin Sirrin su Media.
Eh, to amma abinda muke so mu sani, me ka fito a wancan sirrin? Yanzu wannan ainihi ake yi. To kuma an ce wannan ba sarauniya ba ce, gimbiya ce. To kai me ka fito a ciki?
To,
A'a, shi sarki.
Sarki, Allah kaɗai san namijin kwaɗo a ruwa, baƙo ne ni har yanzu. Ban
Ko ba a san halinka ba, kai mugu
Eh, baka san a ina kake ba.
Ban san a ina nake ba.
To ga an ce sarauniya ce taka. To me haɗa ka da gimbiya tunda wannan an ce yan biyu ne?
Ƙauna.
Ha, kana son yadda kana son kanwata?
To ai duk ɗaya.
Hauka kenan.
Ya dai ɗaya. Ya za ka so ya ka so ya
Kamanni idan kana son abu me Kusantar shi ma in kai zaka ɗauka shi.
Eh, to kai makaho, makaho, kai kuma me kaka? Kai ba kai ne baban sarauniya ba?
Ni ne uban sarauniya.
Ƙarya kake.
Kuma ni ne makaho, to amma abin ya ci kurkushe man kwalwa wallahi.
Boka ba zai taɓa barin ka gane yadda al'amarin yake ba.
Nan ɗiyata, amma kuma sai na zo na ga Tahir in Fage wai kuma ɗiyar shi.
Hauka ake?
To nan kai na kulle, ya abin yake?
To a kai taka ba ta mutu ba, ka an je an ce shekara
Shekara 3 aka ce ta mutu, amma zoben kuma ya dawo. Sarki ya zo man da zoben gigice, na ma aza shaye-shaye yake yi.
Eh, to wai tsaya sarauniya, yau ga ki ga sarki. Yaya aka yi kika san sarki ya saci kuɗin wannan makahon?
Yaya aka nasa? Kuma yadda na gaya maka, ni yan biyu ce.
Kuma kina da ta'ammali da boka.
Kaga kuma yan biyu masu kofi ba zan ce dai za su san komai ba, amma ganowa ne wannan kuɗin na makaho ne.
Ta'ammali da boka.
Eh, to abin nufi shi daman shi kina ɓoye, to shi yanzu ga mahaifinki ya ce kin mutu. To kuma ya aka kika fito kika je kin sa an sato kuɗin sa kika da masa ne?
To ai mu biyu ne.
Ɗaya ce ta je sai sata? A'a, eh.
Ta yi ɗimuwa ne. Ni zan ba ta
Wannan da wani abu ne sirri ne akwai a
To kai sarki, a sarki, a ita sarauniya da kuka haɗu da ita, ka kamu da santa.
Duk mai son wannan ya bibiyi wannan.
Ta yi maka kofi ne ka ji kana santa, ko ka kawai kai ji kai kana santa?
Ka san shi shauƙi na ƙauna, in har da gaske kake. Ƙamshin wata kake ƙauna ka ji kaɗai zaka bibiye ta.
Eh, to shi West matso kusa.
Salamu alaikum.
A cikin Macen Sirri ka yi mafarki sarauniya ta kace yar kunama, kuma da ka tashi sai gashi abin ya zo yar kunama ta mutu. Kai wannan mafarkin me wanne irin mafarki ne?
Eh, to ni dai mafarkin nan kusan gaske na yi shi. Dan da ina farkawa na riƙa neman ta.
Sarauniya.
Gaskiya.
Kuma sai gata.
Wani gaskiya.
Eh, kuma sai gata.
Na fito daga ɗaki.
Ta fito daga ɗaki.
Wannan wani abu ne dunkulalle a
To abin nufi kai West, a fim ɗin na nuna ku kuna bibiyar 'yan mata, ku lalata wannan, ku lalata wannan.
Na'am.
Subhanallah.
A gaske haka halayya ku take?
Ya tambayi wai.
Eh, to kaɗan kaɗan daga cikin halaye.
Gaskiya.
Ba gaskiya, gaskiya ne ba gaskiya ba. A gasken ma dai ana ɗan yi kaɗan kaɗan.
Ni dai duk abin da aka nuna na
Neman matan?
A'a, ba neman matan ba, wai hirar da muke zuwa wajen 'yan mata haka hira.
haka nake.
Ok.
Hira.
To yanzu sarauniya da talarautar da ku, kun shiga taitayin ku ko ba ku shiga ba?
Eh, to mun dan fara higa, amma dai har yanzu dai ba mu higa ba.
Za ma ku shiga.
Gaskiya ciyaman, ina so ka warware min, shin wai ni da nike makaho na hito ubanta, kuma ina da ɗa, ina da mata, kuma an ce a ƙarshe ba ɗiyata ba ce, kuma me yasa zoben ta ya zo hannuna, kuma da sarki ya kawo min zoben ya aka yi na tabbatar da shi ne?
To yanzu so kake wa kake nema ya baka wannan amsa?
Eh, kuma don wannan da wannan ni kaina nake tambaya.
A boka ka zaka tambaya.
A To shi
Boka zaka tambaya.
Zan ba da.
Boka zaka tambaya.
Sarauniya zan tambaya, ke ya aka yi, ɗiyata ce ko ba ɗiyata ba?
Ke sai ki ce ke kawai.
Mu biyu ne.
Eh.
Ban san wace
Ciyaman, tambayar 'yar kunama.
To ya aka yi kika san aka san ke ce Ke ce wanda aka sace man kuɗi kika maida man kuɗin koko?
Wayyo, ki bashi ansa bibi wannan.
To saboda wannan tambayoyin ina zuwa, ina zuwa.
Wannan sirrin ka bincika a cikin
To me yasa aka Ina zuwa, me yasa aka ba wa labarin mace
Mata sun ce ba na sirrin.
Eh, mai rikitarwa.
Mai rikitarwa?
Boyayyen al'amari.
To al'amarin ake so a gano akan ita sarauniyar ko gimbiyar, so ake
Magana ta ƙare.
Wai ina kuregiya.
Me yake faruwa.
To ƙarshe din ni na haife
Dan Allah ka tsaye.
Eh, to yanzu a ƙarshe wanne kira kai kaman West?
Yawwa. Yawwa.
Mun ga yar kunama, ina yar kunama ne?
Yar kunama ta sheƙa.
'Yar kunama ta sheƙa.
Ina?
Lahira.
Lahira.
Auta ba za a ƙara ganin ta ba?
Gani nan.
Gaskiya ba za a ƙara ganin ta.
Wai me yar kuda?
Au, haka ne sarauniya, ba za a ƙara ganin ta ba?
Jini ma mai kyau.
Ok, au. To ai na ɗauka ta mutu.
Ai ya kamata a
Ai kofi ta mata.
Dama ai tana kabari.
Ok.
Tana kabari ba lahira.
Kofi ta mata ko mutuwa ta yi? To labari ne dai zai tabbatar da wannan.
Yawwa, to kofi.
Yanzu shike a ƙarshe ku yi kira ga masoya, ku gaya masu magana da suna bibiyar ku, suna kiran waya, suna cewa ina sarki, ina sarauniya, ina West, kuma suna jin daɗin shirin nan, kullum addu'a alheri suke mana. To yanzu me kiran ku na masoyan?
Ta farko ta farko zaka fara.
To yawwa sarki, me kiran ka ga masoya?
Gaskiya ina matuƙar alfahari, musamman da na ji labari wata tana yin kuka akan sai ta ji muryar sarki.
Wallahi ina matuƙar alfahari da su. Da ke da kai da gefen hannuna mai kafaɗa, ita ma sai kumburi take, kuma tana ɗaya daga ciki.
To West, me zaka ce da masoya da suke ta kira dare ba rana suna yabon ku?
To masoyan da suke kiran mu, ni dai ina cewa Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara mun san mu. Yawwa. Sannan kuma na ji tana labarin cewa wai yar kunama ta tunkuɗar da ni. Wai wata tana rubutawa wai cin abinci ne bana yi ko dai me yake faruwa? To ka gaya musu kawai acting ne zo da haka.
Ok, to shi kenan, masha Allah.
Yawwa. Ina cin abinci, jikina ne da haka.
Ok, sarauniya, mutane suna ta kira ina sarauniya, ina sarauniya, wannan sako ne gare ki?
Gaskiya masu bibiyar, masu kallon Macen Sirri, ina matuƙar godiya a gare ku da kuke kallon Macen Sirri kuma kuke bibiyar tashar Sirrin Media. Babu abin da zan iya ce muku sai dai in ce muku mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ku ci gaba da kallon Macen Sirri domin yanzu ne za ku gano ainihin sirrin da ke cikin shirin.
Gaskiya ne.
To boka fa, yau yan kallo ba su fara ganin ka ba, amma me za su yi tsammanin gani daga gare ka?
To ai dama tashin farko na mata ne, sai an buga an zo tsakiya sai a ga maza sun taru. To suna na dai Sarauta Adan Gani Hotoro Kyankyaso Ɓatan Miya. Mu sai al'amari ya dagule ya dugulgule tukun za a gama a ciki. In ka tsaya kai tsum kai karatun jaki a ruwa ka gano sirrin mu muka tattare. To amma wannan sirrin ba za ka taɓa sanin ya sirrin yake ba sai ka shiga cikin sirrin su a cikin media sai ka gano yadda sirrin yake. Ko ka ina godiya irin.
Sai ka koma gefe.
Malam mai fassara mafarki, duk da yan kallo ba su san ka a Macen Sirri ba, yau gashi sun ganka, me ya saƙon ka gare su?
To, yan kallo, salamu alaikum, ko in ce jama'a salamu alaikum. Sunana Umar Askan, kuma an bani role ɗin alƙulama warasatul anbiya'a, ko kuma in ce malamai magada annabawa, wanda mu ne ake wa kirari cewa da miliyan 100 gwara fallon ahalari ƙwaya ɗaya, kuma mu ne. Yawwa, role ɗin da aka ban shine na fassara mafarki a cikin wannan fim na Macen Sirri, kuma kusan ma ni nake jagoranta duk wannan tone-tonen asiran bayan boka ya nasa. Dama kun san boka shi magana sakarya ce, ta malam ita ce gaske. To za mu zo mu wayar muku da kai, mu ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu ta Sirrin Su Media don ganin wacce turka-turka za a yi, wanne lungu za a shiga a fita akan wannan fim na Macen Sirri. Saboda haka ina muku fatan alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan tasha tamu ta Sirrin Su Media.
Yau to masu kallo, kun ji kaɗan daga cikin mutanen da muka ɗan tattauna da su a wannan location nan da kuke gani. A duka decoration ne da ake ta yi na ɗaukan Macen Sirri, wanda yau aka fara zango na biyu. To wannan dai wata fada ce ta wani attajiri fitaccen ɗan fim nan Tahir Fagge da ake gudanar da abubuwa masu ƙayatarwa a cikin wannan shiri. A kuna gani dai, ku kalla, kuna kallo, eh, kuna kallo, kun gani wata masarauta ce wannan da kuke gani, shine mai ɗaukan sauti.
Salim Kandi.
Yawwa.
Kwarai kwa, ni dai sunana Salim Kandi, kuma bako ne a cikin wannan shirin. Ina kira ga masoya kallon fina-finai daukacin ku da ku ringa bibiyar wannan shiri domin za ku ga sababbin al'amura wanda ba ku taɓa gani ba, kuma muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu, mun gode, Allah ya saka.
Yawwa, to kun gani na hau kan dakali ina ta ɗaukan abubuwa. Zo, yawwa, kuna ta ganin duk wannan ma'aikata ne. Wannan shine wannan decoration ɗin da kuke gani, sunansa KB Show.
Entertainment.
Yawwa.
Mai waƙa.
Eh, shi kuma wannan
Ko biki ko suna ko birthday, duk muna decoration.
Yawwa, duka kuna gani nan gidan talabijin ne na ARTV a Kano da muka zo muka ɗauka. A kai mai ɗaukar hoto, ba za a ji muryarka ba, ka zo ka hau ma. Ka zo ka hau kan decoration, 'yan kallo su ganka. Yawwa, wannan shine Adamu Usha, ƙwararren mai ɗaukan hoto ne wanda shi ma fina-finai da yawa ya ɗauka, kuma suna, biki, shagali, ko ina ne har ƙasa yana bari ya je aikin ɗaukan hoto. Me za ka ce game da wannan fim Macen Sirri da aka fara ɗauka?
Gaskiya, assalamu alaikum, suna na Adamu Abubakar, wadda aka fi sani da Adamu Usha.
Gaskiya, so lokacin da aka fara ɗauka, abin da ake yin gaba ɗaya sai irin sarƙafe mun, tun da ina ɗauka na san me za a yi, ana ce mun scene kaza za a yi, scene kaza, zan iya cewa to ai next scene zai iya zama kaza. Amma wannan sai ya zama ni sai nake ganin abin kamar tatsuniya. Kai, ba zan dai ce komai ba, sai dai in kun gani. Ku je Sirrinsu Media ku danna subscribe, sannan kuma domin kallon wannan fim ɗin.
To.
Assalamu alaikum.
Yawwa. To, masu kallo, kun ji dai yadda muka tattauna da waɗannan abubuwa. Muna godiya da irin ɗimbin saƙonni da kuke aiko mana da addu'a fatan alheri da kuke turo mana a wannan tasha tamu ta Sirrinsu Media. Ni da kuke jin murya ta, sunana Maji El Hajid Hotoro, ni ne nake rubuta wannan labari kuma ni ne nake shiryawa, sannan nake ɗaukar nauyin shirin. Wannan da kuke gani kuma ga shi ne bai fito ba sai episode na gaba. Za ku gan shi ne yayan Sarauniya da aka je gidansu, a mai suna Aliyu Haidar. Me za ka ce kai ma a gurguje?
Eh, gaskiya alhamdulillah, wannan ɗauka da aka yi na Macen Sirri labari ne wanda gaskiya a masana'antar Kannywood ba a samu irin wannan labari ba har yanzu. Saboda labarin ya faɗaɗar kuma ya nishaɗantar da mutane. Labari ne dai mai kyau gaskiya, kuma marubucin ya yi ƙoƙari, mashirya fina-finan sun yi ƙoƙari. Sunana Aliyu Haidar, ni na fito a yayan jaruma.
Sarauniya kenan.
Yau, eh, Sarauniya.
To, masu kallo, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Dorayi. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media. Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sani da suna Tubeless. Masu kallo, ku ci gaba da kallon Sirrinku Media don nishaɗantarwa da faɗakarwa.
Sunana Saratu Gidado, wadda duniya ta fi sani da suna Daso. Ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su daga Kannywood.
Sunana Baballe Hayatu. Ku kasance da wannan tasha ta Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su.
Salamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani suna na Shamsu Dan Iya. Ku ci gaba da kallon Sirrin ku Media domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma zo ku ji labari zan mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ah, Sirrinsu Media.
Ina kira ga masoyana ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin nishaɗi da walwala a cikin wannan tasha ta Sirrinsu Media.
Sani da Kanu Magajin Ibro kuma Baban Tela a cikin kwana 90. Ina kiran dukkan masoyana da masoyan Alhaji Murgayi Rabilu Musa Ibro, Allah ji kansa. Ina kiran ku da ku shigo cikin wannan tasha mai suna Sirrinsu Media, Sirrinsu Media, domin ku kalli daɗaɗan abubuwa da na wani kaina da na wasu wanda suka fi ni ma. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Na gode. Ku shigo wannan tasha mai suna Sirrinsu Media, kar ku manta Sirrinsu Media. Na gode.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media